Sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri inda za mu soma da sanar da ku cewa Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine, a ranar yau ɗin ne ya dawo gida fitowa daga ƙasar Saudiya inda ya je domin yin ayyukan haji. Lokacin da ya iso a filin jirgin sama Diori Hamani da ke nan birnin Yamai, ya samu kyakkyawan tarbe ne daga mayya muƙarrabansa waɗanda suka je domin yi masa barka da zuwa. To a can ƙasar ta Saudiya, wata muhimmiyar tawaga ce da ta ƙunshi mambobin majalisar koli ta CNSP da suka je yin aikin haji ta ziyarci wuraren da aka sabke alhazan Nijar a Mina. Mambobin na CNSP sun je ne domin duba yanayin da alhazan na Nijar ke ciki ta fannin masauki, haka zalika da abincin bakin su. Kanal Ibro Ahmadu Basharu na daga cikin mambobin wannan tawaga ta CNSP, ga kuma tsokacin da ya yi wa abokan aikinmu a can ƙasar ta Saudiya.
Président Général Abdourahamane Tiani ya aiko mu da mu da Premier Minister don mu zo. Akwai waɗanda sun ka zo, duka alhazai waɗanda sun ka zo, kowa an ce mishi ya yi addu'a saboda zaman lahiya na ƙasa. Mun zo don mu ma mu ƙara ba su ƙoƙari, mu ƙara ba su ƙarhin yin addu'a saboda ƙasa, saboda Allah ya kawo mana zaman lahiya. Allah ya kare muna iyalinmu da iyalin kowa da kowa Nijar, don in kana shugaba kowa ɗan ƙasa iyalinka ne. Kenan mun zo mu tambaye ku, mu ƙara gaya ma duka alhazai su yi ƙoƙari, a ƙara ƙoƙari. Dama mun san ana yi, an yi shi gida, to yau an zo inda addu'a karɓaɓɓa ce, yadda Sheikh Ben Salah ya ce nan ga in aka zo duk addu'ar da an kai karɓaɓɓa ce. Mu kau yau Nijar muna da buƙatar addu'a, muna da buƙatar addu'o'i. Shi ne mun ka zo mu ce muku, mu ga dai yadda mutane suke zamne nan ga Mina, dan shekaru duka ana zancen Mina akwai matsaloli, akwai matsaloli. Mun zo mu gani. Ni na taɓa zawa 2019. Na gani abin da na gani ga lokacin nan, lalle ba shi ba na gani yau. Kenan abubuwa sun canza, kuma wanga na farko ne gare shi, kuma na san ya ga abubuwan da an kai waɗanda an kai kuskure gare su sai ya gyara saboda haji na mai zawa. Amman ƙarin zawanmu na nan ga, don mu ce muku a yi ƙoƙari, mu gaya ma alhazai a ƙara ƙoƙari, a ƙara ƙoƙari a yi addu'a, don Nijar tana cikin buƙatar addu'a. Mun san da addu'a ita kaɗai ce a gare mu, ita ce a takobinmu. Waɗancan suna da kayan yaƙi wanda sun kai namu. Amman mu Allah a gare mu, ya ce a roƙe shi, kuma mun san in an roƙe shi duk abin da an ka roƙa ana samu. Don haka nan mun ka zo mu ƙara ce muku mun san kuna yi, mun san suna yi, mun san ana yi can gida. Amman zawwanmu na nan ga sai ta ƙara mu mutane ƙarhin yin addu'a, su san da ƙasar Nijar ita ce kaɗai a gare mu, ba mu da wata ƙasa bancin ita. Kenan da wanda a nan ga da wanda a can, kowa ya san ƙasar Nijar ita kaɗai ce a ƙasar mu, kuma addu'a ce muke buƙata, ita ke iya hidda mu daga halin da ake ciki da halin ake iya shiga. Kenan kowa ya yi addu'a saboda ƙasar shi, ba dan saboda mu, dan saboda ƙasa.
Daga nasu ɓangare, shugabannin kamfanonin hajji da umara sun yi farin ciki matuƙa da wannan ziyara da suka samu daga mambobin na CNSP, wanda hakan ke nuna irin karamci da kulawar da magabatan koli na ƙasar nan ke yi wa addinin Musulunci, kamar yadda za ku jirga shugabannin kamfanin hajji da umara na Hambali Voyage, Alhaji Bashir Haruna Hambali.
Abu na farko da ya kamata ku sani shine muna kai sahihiyar godiyarmu ga mai girma mai daraja shugaban kasa na yanzu, shugaban CNSP, da ya mai da hankalin shi na duk abin da ya shahi addini. Shi da kanshi ne ke bin abun sau da kafa. Da to an ce aikin hajji an ce matsala, da to an ce aikin hajji an ce ɓacin rai, da to an ce aikin hajji an ce matsala. To yanzu shekara ka ta bana sai abun da ya ba da mamaki, shi da kanshi ne ke mai abun sau da kafa. An fara lahiya, an yi shirye-shiryen mai lahiya, an zo an yi harkar jirgi lahiya, an zo an ɗauko lahiya, an zo an kawo mutane lahiya, sun yi aiki Mina, sun yi aiki Arfa, sun komi, an dawo maka lahiya lau. To wannan abun sai mu kai godiya mu kun balle kulawa da shi da kanshi ya turo babbar tawaga na makarraban shi, da shi mai girma Prime Minister na Niger, da shi da manyan makarraban shi na kusa na CNSP, sun ka zo sun wurin alhazai, sun ka iske alhazai, sun ka ce shugaban kasa ya ce su zo su gaida su, su yi musu godiya, kuma su ga cikin halin da suke ciki. To wannan ba ƙaramin abu ne, mun daɗe marbe mu da irin wannan abubuwa. Abun da za mu ci sai dai mu ce mun gode, mun gode, mun gode. Abun ban mamaki shine alhazai 10,300 da wani abu sun ka zo aiki hajji bana, wayanda an ka san da su banda mazauna nan ga. To duk abun mamaki, yan Niger duka da kanshi suna addu'a, suna ce Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali, Allah ya kama mu shugabannin mu, Allah ya tsare su da tsarewar shi, Allah kuma ya sa ai damana mai albarka, Allah ya ba Niger abinci da kwanciyar hankali, Allah ya ba Niger arziki, kuma mutuncin da ake so a nema da incin da ake so a nema. Mutane da yawa, mahi yawancin alhazan Niger, wallahi sun nuna so da kamna zuwa ƙasar su, bisa kan Arfa ne, Kaba ne, Mina ne, duk yan Niger sun nuna kishin ƙasar su bisa kan addu'o'in da sun kai ma ƙasar su. Shi wannan muna tabkun muna musu godiya da kulawa, saboda an daɗe hukuma haka dai ta zo ta ga alhazai Amina, an daɗe ba a ga wannan ba.
To daga nasu ɓangare, alhazan kamfanin hajji da umara na Hambali Voyage sun gudanar da ayyukansu na hajji lami lafiya a ƙasar ta Saudiya, wanda hakan ya faranta ran su kansu alhazan da ma shugabannin kamfanin na Hambali Voyage, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da abokin aikinmu Bizo Abubakar ya haɗa mana.
Da farko sai mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya ba da damar sabke farali na aikin hajjin bana a cikin sauƙi ga duk lahirin alhazan Nijar baki ɗaya. Abin riko a nan shine alhazan kamfanin Hambali Voyage sun samu halartar filin Arafa a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda a tsawon yini ɗaya su kutum suka ma kansu addu'o'i, sannan suka ma ƙasar mu Nijar addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zaman lafiya, kwanciyar hankali da damana mai albarka. Bugu da ƙari, sun sha wa'azi sosai da faɗakarwa daga bakin malaman da ke musu jagorancin wannan aikin hajji. A takaicen takaitawa dai, alhazan kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage a wannan aikin hajji na bana sun ji daɗin tsarin da aka yi sosai da sosai, sun kuma yi murna da godiya da Alasan barka game da irin kulawar da suka samu akan haka.
Mun yi addu'a Allah ya kare, Allah ya ƙara taimaka, ya ƙara muna buɗi, Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya raba mu da duka shedannun da za su tada muna zamna tsaye.
Bayan sun sabko daga Arafa, alhazan kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage sun gangaro ne zuwa Muzdalifa inda suka kwana. Washe gari kuma sun tashi suka kama hanyar zuwa Jimarat domin jifar shaidan.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.
A yayin da suke nan ga jifar shaidan ɗin, wakilan kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage su kuma daga nasu ɓangare suna can suna tattara dabbobin hadariyar alhazan ga baki ɗaya, kamar yadda Alhaji Zulkifili Hambali ya shaida mana.
Ga muna mun zo da sunan kamfanin Hambali Voyage na wajen inda ake sayan raguna da kuma inda ake yankan raguna. Ga raguna nan, amana ta alhazawa da sun ka ba mu mun cika. An saya kuma ga sunan za a kai su a yanka su. Daidai adadin alhazawa, daidai adadin raguna. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya da ya gwada mana wannan rana da ake zowa a yi hadiya ta alhazai.
Jim kaɗan bayan haka ne aka je da waɗannan dabbobi na hadayyar a mayanka, inda kowane alhaji aka yanka masa hadayyarsa da sunansa.
Na Alhaji Hambale, mun yanka, mun gama yanka.
A ƙarshe mu sanar da ku cewa alhazan kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage sun kammala aikin hajjin bana a cikin sauƙi da tsanaki. Da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa ma alhazanmu ga baki ɗaya, ya sa sun yi hajjil mabrur. A yanzu haka dai alhazan suna nan a garin Makka cikin ƙoshin lahiya, inda suke dakon lokacin dawowa gida Nijar.
A ranar jiya ne a can masarautar Kance aka yi bikin naɗin Muhammad Mummuni Musa Hama a mukamin sarkin gabas na wannan masarauta. Bikin da ya samu halartar magabata na gwamnati na gargajiya, haka zalika da ɗimbin jama'a talakawa da suka je domin su shaida. Kasu Muntari tare da Ali Habu sun aiko da wani rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram.
Wannan babban masarauta ta departament ɗin Kance, ko kuma in ce ma ta kanton ɗin Kance wato gabaki ɗaya, jiya ta kasance cikin kaɗe-kaɗe da rere, inda tururuwar al'umma tubarkalla maza da mata, yara da manya suka kasance domin halartar wannan babbar sabga da aka gada ta gargajiya a cikin wato wannan masarauta. A jiya ne albarkacin wato wannan babban shagugulla aka naɗa ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan yanki a matsayin wato sarkin gabas, shine Muhammad Hadi Mummun Hamma, ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan yanki wanda kuma cikin hanya ta gari mai daraja Amadu Abdulkadir Tutumaki Garaje ya naɗa a matsayin wato sarkin gabas. Wannan babbar sabga cikin alƙarya tubarkalla, kakaki da kuma algaita ta wakana tare da goyon bayan dukkan waɗansu hukumomi na bariki da na gargajiya da yan wada bakanan arziki waɗanda suka je domin ƙara karam wato waɗannan shagugulla. A cikin huɗubar da ya yi albarkacin wato wannan sabga, Shabda Kanton na Kance ya nuna mahimmancin ita wannan sarauta da kuma nauyin da ya rataya wato akan shi wannan ɗan taliki, kafin kuma a ɗarma mai wato wannan rawani na matsayin wato sarkin gabas a wato wannan masarauta. Ga kaɗan daga cikin abin da mai martaba Ahmadu Abdulkadir Tutuma Garaje ke bayyanawa albarkacin wannan sabga.
Sarautar sarkin gabas ana yin ta a nan gidansa, a cikin gidan mai gari na Yaddawa. Allah bai sa ba tun daga shi ga nau'in har zuwa yanzu wanda ya fito ya ce yana buƙatar wannan matsayi, sai shi da ya fito daga cikin gidan nan ya ce yana so. Kenan alhamdulillah da ya faɗi ya nuna yana so, mun ce mishi abu ne mai kyau ɗa ya fito ya ce sana son gadon gidansu. Kenan da haka mu muka yi shi murna da abin da ya ce innan yana so.
Daga nashi wajen wanda masarautar wato Kance ta ɗora ma wato wannan nauyi, Muhammad Hadi Mummun Hamma ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi baki ɗaya game da wannan girmamawa da wannan karamawa da aka yi masa, kuma ya fatan dukkan yan uwa da abokan arziki su dawa masa domin ya tafiyar da wannan aiki, ya sabke wannan nauyi da wannan masarauta ta Kance ta ɗora masa.
Mu gode ma Allah da Allah ya nuna muna wannan rana. Mu wurinmu wannan rana babbar rana ce domin ta shiga tarihi. Yanzu aka shekara 80 ba sarkin gabas. Sai yanzu da Allah Ubangiji ya hukunta kuma Allah ya sa mu ne aka ɗora a kan karagar mulki.
Sanar da kuwa ƙarshe bayan an kammala wato wannan sabga, sai kuma cikin kaɗe-kaɗe da rere al'umma 'yan uwa da abokan arziki suka raka wannan sabon sarkin gabas har garinsu na Eldawa, inda can ma aka ci gaba da waɗannan kaɗe-kaɗe, aka kwandare ana girmama wato wannan nauyi da Allah ɗora masa da kuma wannan matsayi na sarautar wato sarkin gabas da mai daraja sarkin Kance ya ɗora ma wannan ɗan taliki.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya.